Ka zan yi maka manzuna. Kuma a bayan da mai maka zan yi ya fifitar ka yi kirari gare ka ya Mustapha maka sidu kogin barka na tabbata babu kamar ka shugabana mai maka inda faɗare ya banka sun faɗi bukatuna. Ya mamo da Mustapha matsayi ba kamar ka, kai ne mai yawan daraja da yawan albarka, wanda ya so ka ya huta wahala babu shakka, wanda ya ƙi ka har ya mutu. Kai ne wanda Allah yake so fiye da kowa, ya baka matsayin da kai ka zarce kowa, dan haka mu muke son ka ba ma yi ma adawa, duk mai son ka mu ma muna ƙaunarsa shi ma. Mai son ka baya yin nadama. Mahamudu Daha. Habibi na da tsara na gaba khatimul anbiya. Dama shi Mahmudi ne mai godiya ga Allah, da haka ce shi kafin daga shirka. Allah maraba da zuwanka. Ana maraba da zuwanka lale masoyin Allah, sayyidina Muhammad Rasulullah. Ai mu muna maraba da zuwan kalale masoyin Allah, ni ka kaula jahala kai ne ka so da alala. Sayyidin sakale da Abdallah bin Abdullah, marhaban duka ya kai sarki mai albarka. Masoyin Allah marhaba da zuwanka. Adala ga iske ɗan adam shi da hannu na shi.
Sassaka gunki.
Ya fara cire kan da marasa ladabi, ya ce babu abun bauta sai Allah rake, da a daina ibada ga sa'iri na gumaka. Soyin Allah marhaba da zuwan salati rabbukum mai rahama amma da wada macecin al'umma malam ko ba ka san sa in yi ce wallahi la Kaji amma da zuriya. Ƙarshe yan uwa musulmi, babu shakka ni na ji daɗi matakin da muka ɗauka. Kayan su don mu bar har su duka, har a manta da su su tabbata a baya, har ma a manta da su su tabbata a baya. Gari da tahiri sahiban nuri Mustapha Bashiri abokin Abubakari Usman Ali Umar. Na yi nazari zan babu albishiri, san almutari ya kawo da mai yawan bashari awwal kuma zahiri ko ko dan almajiri ko ko dan almajiri. Kaga wannan waƙar da zan yi ko nake ta yi ta lafiya na roƙa, ilimi na roƙa, hikima na roƙa, ilhama na roƙa, taimako na roƙa, rabu kai na roƙa, gafara na roƙa, wuya na roƙa, shiriya na roƙa, firdausu na roƙa, ka samu Ubangiji na dan darajar Muhammadu, darajar Muhammadu, darajar Muhammadu. Labbaika labbaika ya Allahu maulana, labbaika la sharika laka wa ni'ma farina, alhamdulillah wa ni'mat mai amsa roƙona, wal mulku laka la sharika laka khaliqin rana da wata da taurari da jinni da insana, godiya ga sarkina. Abokaina mun su iyalan cikin sa muka kwana, dan Alhamis da safe muna jin da iwana, kafin isha'i sun kai nasara idanuna a saumiyar masjidin Muhammadu gata na, godiya ga sarki na. An ko a saumiya da masallacin manzo a sani ɗibuwa da shi a ƙirji na kuka nake na shigo birnin masoyi ta jinjinawa yau ni ne a Madina sharif awul na motar adama na, godiya ga sarki na. Mai samu sallar isha'i garin ma'aikina, shekari Juma'a ta yi mana a Madina da mun yi sallah da maceci na. Komo muna ta gaban juna, kwana 8 muka yi a Madinar sa maulana, godiya ga sarki na. Na goda Allah na cika haɗi na waƙe na, na rera baitukan da na yi masa masoyina, na yi masa sallama ba adadi a burmina. Allah ka sa sallamar da nake masa wurina, ina ta amsa ta da isar Fatima ta, godiya ga sarki na. Na je baki a wurin da fata take kwana, na yi mata sallama da sahabbai sun sumana. Na je buɗe na ga kabarin saka sha'ar na yi masa sallama da alƙawari mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiquna, godiya ga sarki na. Ranar biyu a Makka mahaifar ma'aikina, na sa sansanin da zai a rutar ma'aikina, yanzu matsalar amsa dukkanin bukatuna, na sa sallamar da kai kai wa masoyina, matsalar karɓar sallah ta da ikwana, zan kusurin ziyara ga duk halifofina, Allah sa karatun da kai da bai na Qur'ana, a Madina zamo silar shafe zunubina, Allah sa salatin da kai a gaban ma'aiki.
Dangi na da ku amince, tafiya lamari ce babba. Yau ɗan Gawuna ya yi tafiya, begen Annabi ya zagaya. Mun zaga ba a Najeriya, ba duka ne muka.